Abin mamaki, a ɗazu kotu sai ga ya bayan lauya ne ya so ya neman mai afuwa, ya tashi wai a'a, shi ka a neman mai afuwa ba shi ya ce ba, da yawu ne ba, duk abin da za a yi mai a yi mai. Shi yana ganin wai zai ba wani tarihi ko kuma ai mutuwa ce zai yi ta kare Annabi. A'a, tabacin Annabi ne. Sannan ba wani zarumtaka, ya dai riga ya san abin da an hukunci ne kisa. Ya sani tun da ya tabbata hukunci, tun da kayan aka yi wannan sai da alƙali ya bayanin duk abin da Abdul Jabbar, tun ba a ta yi hutu ba kayan a dawo, ya ce duk abin da ya faɗa ga ma'aiki alaihi salatu wassalamu ya bincika, wannan ra'ayi ne na abubuwa na ya faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ra'ayi ne na bai da magabata da huɗu wannan magana. To Aljabari da ya ji haka kayan a je hutu a dawo, ya san kowa Annabi irin wannan abu ya hukunci ne kisa. Shi na da an gada ya cewa a'a, to komi za a yi mai ne, ya riga ya san hukunci ne. Sannan ina za mu taka take baya son a taimaka mai, ya ka ba miliyan nawa ya ba lauya ne gaban kotu bai hudi ba, miliyan nawa ya ce ya ba, miliyan 2 ko nawa da kai ne ya taba hudin ga yadda ya da lauya ne inda an kai. To ko ba wannan takaddama ba, ba kuɗi ya ba su ba don su kare shi. To bai so a yi sai a nan da ya dai ga babu mahita, kuma kada Allah shi kawo mahita. Babu wani zaru, kuma duk mai son ganin zarun taka ta wallahi kai ka zama wahaltacce, kuma kai ka goyon bayan kenan a ci zarafin manzon Allah. Wallahi mu ba wannan hukuncin da an kai masa mu ji wani abu ba, abin da muka jira sauran masu bacin sahabbai ko ba su taɓa Annabi ba, kai ce ko ba akwai su ba, masu cin zarafin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da cin zarafin sahabban manzon Allah da matan manzon Allah, su ma gwamnonin jihohi, Khadimul Islam Ganduje, kaɗan waiwayo su su ba a gane ko da sauran wurare ba su taɓa sahabbai ko ban waɗi ba ko ana cewa dokar Najeriya ta yadda ka yi addini, ai ba hana ma addinin ka can ga dokar Najeriya. To amma an ce ka taɓa sahabban annabin da wasu na yadda da su sun ka amince musu, ka ci zarafin su, shugabannin wasu ba da ɗaya ba, hadda masu taɓa waliyai irin su Shehu Ɗan Fodiyo, suna cin zarafinsu, suna misalta ziyarar kaburburan su Ɗan Fodiyo da ziyarar Lata da Manata da Uzza. Muna kira ga gwamnatin mai girma gwamnan jihar Sokoto Matawalle a ɗau mataki irin waɗannan. Su ma bai kamata hukuma ta saka ido ta ƙyale su ba. Taɓa waɗannan tahiyar daular Usmaniyya to kawo tashin hankali ne a cikin gari, rusa addinin musulunci ne. To haka muna kira ga mai girma gwamnati Sokoto shi ɗauki mataki. An gane ko? Tsakani da Allah a ɗauki mataki. Saboda haka ala ayyi hali.